Tun dai a ranar 6 ga watan Afrilun da ya gabata ne na shekarar 2025 ɗin da muke ciki, aka shiga gidan matar auren mai suna Rumaisa Haruna, 'yar kimanin shekaru 22 a duniya, a unguwar Tsamiyar Duwa a yankin Farawa, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano, tare da yi mata kisan gilla ta hanyar yi mata yankan rago. Bayan faruwar wannan al'amarin ne aka garzaya da Rumaisa Haruna zuwa asibiti domin samun kulawar jami'an kiwon lafiya. Sai dai kuma daga bisani likitoci sun tabbatar da rasuwa amaryar. Mijin Rumaisa Haruna mai suna Ibrahim Muhammad, a lokacin da ya shigar da ƙorafin nasa zuwa ga rundunar 'yan sandan Kano, ya bayyana cewa matar tasa an mata muggan raunuka a wuyanta da kuma sassan jikin nata. Sai dai bayan karɓar wannan ƙorafin ne kwamishinan 'yan sandan Kano Ibrahim Adamu Bakori ya ba da umarni a kamo waɗanda ake zargi suna da hannu wajen hallaka Rumaisa Haruna. Rundunar 'yan sandan Kano ta samu nasarar kama Sha'ibu Abdulkadir mai kimanin shekaru 35 a duniya, mazaunin unguwar Maɗatai, bisa zarginsa da yi wa amarya kisan gilla. Ya kuma tabbatar da cewa shi ne ya hallaka mata auren. Ya ƙara da cewa ya yi amfani da wata wuƙa da ya samu a gidan, wadda kuma da ita ce ya hallaka Rumaisa Haruna. Sha'ibu Abdulkadir ya ci gaba da cewa ya shiga gidan ne da misalin ƙarfe 2 na rana, kuma ya yi amfani da wani ɗan kwali wajen shaƙe mata wuyanta.
Bayan na shiga cikin gidan nata, ɗan kwali na ɗauka na fara shaƙe mata wuyanta da shi. Bayan na shaƙe mata wuyanta da shi kusan tsawon minti 10, sai na sake ta. Bayan na sake ta ta faɗi, sai na rikice haka ina ta duba duba a cikin gidan. Na juya haka, na juya zan fita daga cikin gidan, sai na fuskanci kamar tana motsi. Nake jin kuma kan na tafi asiri na ya tonu. Shi ya saka na yi sauri na shiga kicin ɗinta, na ɗauko wuƙa na zo na yanka ta ta wuya da wuƙar. Ta gaba na yanka ta.
Anya mutane za su ce kanka ma ɗaya kuwa?
Zan kai daɗe kaina ɗaya, kawai dai son zuciya ce da son rai suka kai ni ga aikata haka. Gaskiya ban taɓa shan wani abu na shaye-shaye ba. Gaskiya tun daga wannan ranar na kasa samun nutsuwa a cikin rayuwata. Don ko a yanzu da nake maka magana, fata nake kawai a yanke min hukunci saboda na samu salama da nutsuwa a cikin zuciyata.
Ina ka tafi bayan ka yi wannan aika-aika?
Da na tafi kasa ma zuwa gida ne. Kawai dai tafiya ne na fito kan titin nan Mariri. Tun bayan wannan lokacin har kusan ƙarfe 7 na magariba ina tsaye a gurin ina ta tunanin abin da ya kamata na yi, saboda abin da na ya dame ni. Sannan ga hakkin rai da na ɗauka, sannan ga hakkin 'yan uwanta da kuma hakkin addini da kuma hakkin iyayena. Domin gani nake ba zan iya haɗa ido da wani nawa ko kuma wani wanda na sani ba.
Wani irin hukunci kake so a yanke maka?
Ni yanzu da nake son a kai ni gun alƙali, ba ma na son yake mun hukuncin ɗauri, na fi son yake mun hukuncin kisa kai tsaye. Shine nake ganin abin da zai saka in samu sauƙi a cikin zuciyata.
Dama ka san hukuncin wanda ya irin abin da ka aikata ne?
Na sani.
Me hukuncin wanda ya kashe mutum?
Shine shi ma a kashe shi.
To yanzu mu ce kai ka shirya ke?
Na shirya, in dai hakan zai saka na samu sauƙi, kuma hakan zai saka Allah ya yafe min abin da na aikata.
Wani shawara zaka ba matasa irin ku, musamman wanda suke da tunani ko kuma wanda suka aikata irin wannan aika ko kuma suke yunkurin aikata, wani shawara zaka ba su daga irin halin da ka shiga bayan kai wannan aika aika daga kuma kama ka da aka yi?
Gaskiya shawarar da zan ba su ita ce, mutum in ma yana da tunanin yin hakan, kada ta kai shi ga yin haka, domin duk tsanani da matsin da mutum yake ci, gara ya haƙuri ya zauna a halin da yake ciki a maimakon ya je ya aikata wannan, saboda wannan abin da zai je zai aikata ita ce mutum zai tadda na sani a cikin rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa, kuma ba zai taɓa samun nutsuwa da salama a cikin zuciyarsa ba.
Kakakin rundunar 'yan sandan Kano, Sufurtanda Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce wanda ake zargin yanzu haka yana babban sashen binciken manyan laifuka na hedikwatar rundunar 'yan sandan Kano da ke Bompai. Sufurtanda Kiyawa ya kara da cewa kwamishinan 'yan sandan Kano Ibrahim Adamu Bakori ya ba da umarnin cigaba da fada bincike a kan matashin domin tattara dukkanin hujjojin da ake da buƙata a wajensa. Daga bisani rundunar 'yan sandan Kano ta ce da zarar ta kammala bincike akan Sha'ibu Abdulkadir, wanda ake zargin sa da yi wa amarya Rumaisa Haruna kisan gilla ta hanyar yi mata yankan rago a unguwar Tsamiyar Duwa a yankin Farawa a ƙaramar hukumar Kumbotso, za a gurfanar da shi a gaban kotu domin fara fuskantar shari'a. Ibrahim Aminu Rimin Kebe.